Wallahi gwamnatoci, daga shugaban ƙasa, mataimakinsa, gwamnoni, suke da kashi 60 na maganin wannan matsalar. Dokoki suna hannunsu. Ana ba gwamnatoci, akwai welfare, duk gwamnati tana da welfare wanda suke lura da iyali. Dole gwamnatoci su ƙara ƙarfafa harkar welfare. Auren ma in za a yi shi, in mutum bai da halin yi, kar a bashi. In an zubar da 'ya'ya, a ɗibi 'ya'yan a kai su welfare. Za su iya kama ka su kulle ka, su haɗa ka da amnesty. Akwai wanda matar da na san ta yi haka, ta kama mijin da 'ya'yan ta kai su wurin amnesty, welfare. Aka tilasta shi dole ya ɗauki 'ya'yan nasa. Gwamnati na da wannan ikon. So gwamnati dole ta miƙe ta mai da hankalinta wurin talakawanta, wurin sa dokoki na zama aka halli babba. Gwamnatoci na jihohi, musamman ciyamomin local government, gwamnoni su suke da yadda tula, suke da ƙarfi. Gwamnoni suna da daman yin wannan abin domin su ne suke da majalisa ta jiha wadda za a iya kafa doka ya amfani da ita a jiha, domin national ba za su iya yi musu dokokinsu ba, don kowace al'umma da irin tarbiyyarta. To in aka zo wannan, duk ɗan da aka kama a hanya, gwamnati ta sa duk yaran da aka kama suna gararan ba, a kama su a nemi iyayensu. Idan uban mai irin abin da Dr. Abdulrahman ya faɗa ne, ya je yana neman a kashe auren, kuɗin san a dawo da shi ya biya kuɗin makarantar yara. Su wannan kaga biyu kenan: a dawo shari'ar Musulunci, sannan a dawo kuma hukuma ta tsaya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.